Za mu ɗauki keynote address daga shugabanmu, wato Mr. Wisdom, amma muna buƙatar ya zauna inda yake, please, sai mu kai masa magana don ya gabatar da jawabinsa a cikin 'yan mintuna. Please,
Today is a day of joy in my life. By the grace of God, I am the GM of this company, and so Agrochemical Nigeria Limited. I want to give a brief history of this company. This company you are seeing here now, and you are seeing this. And when this company started in 2018, around July 2018, I am the only staff of the company. And our head office then and the warehouse was at Isolo Expressway, Lagos. I was a staff, I was a security, I was a office account officer, I was everything. And we had only one rep. My MD told me that I suggest to my MD that this Lagos, I'm not seeing Lagos being farm. And moreover, Lagos is a corner. We should move to a central place or locate. This place you are seeing now, in that 2018, around November thereabout, my MD asked me to send product to Kano. I don't know Kano. So I went to him 2 tons of Widow and 2 cartons of Geneva, which he received. And along the line was asking me series of questions, which I do not know what he's saying. So I told my MD that the product, he said I should let it be, I should continue. Thereafter, he ordered for order the product again. That is how I was waybilling the product to Kano from Iddo Motor Park to Kano. And in 2019, September, we relocate to Abuja, which still I am the only staff to Yobe, to Jigawa, to Gombe, and the ordering now become frequent. Meanwhile, I don't know any of them. Our time in that 2019, our rep, we had a lot of and FCT. In 2019, before the COVID, we got this land. This land, when we came, we told our Shehu to look for land in Kano. So he looked for this land. My boss told me to come with the company secretary to confirm the authenticity of this land. I came with the lawyer. This place was a farmland for rice. And we started. We finished the payment in 20, because of the COVID-19, there was nothing at all. So we concluded the payment and we do the fencing. So, at the end of the day, I told my boss, my MD, what do we do? Because we don't have enough money to pay for the land And to build.
Bluetooth mode.
I said you should bring money from China. Hello. I told him to bring money from China. He told me, "My friend, there will be no money coming from China. You have to generate money here to build this warehouse." I said, "Okay, how do we going to happen?" He said, "If you don't work, we will not build it.
If you work hard, you will build this warehouse. We took challenge. By the grace of God, we also institute towards the Abuja side award for the reps. So all of them enter into serious marketing and this competition. So we started this building last year, and today is completed. And by the grace of God, Abuja warehouse and head office of Hanzo Agrochemical Nigeria Limited has started. And I believe God, by this time next year, we would have completed the warehouse in Abuja and the head office altogether. I want to thank all the reps, thank our royal father, and thank our dealers who are faithful to make payment. So, if you need this product, as you have said, my MD has told me that we will not compromise the standard. And some of you who have used it have testified that the standard since 2018 to date remain the same. The only challenge there is that the product is very costly. But we told them, go and try inferior. You will pay more because it will not going to work. And all this product, as you are seeing here, is tailored to one spray per season. You don't need to do manual weeding if you do according to the instruction. So I'm so happy. Our Royal Father, thank you for coming. Thank you for all the reps. Thank you for the dealers. And I want to also let you know that we are also going to launch two new products, though they are in liter before, but now 200 ml today. And also we are going to bring out a package of all our dealers that are owing us. If you know you are owing, today if you can clear your product, your payment, you will get one carton of any product of your choice free. So, I invite you, any of your products, come to Anzo Agrochemical. It will solve your problem. Thank you very much.
Please let's put our hands together for that wonderful speech by Mr. Wisdom. Let's clap for him once again, please. Allah ya tafa masa da Allah. Ladies and gentlemen, Mr. The trajectory from the beginning of the company to now, it really shows how hardworking and tenacious Mr. Wisdom is. We would love to have somebody in our society and community, actually. Thank you very much, sir. Bayanin Mr. Wisdom Etegwe ya nuna yanayin hazaƙarsa da juriyarsa, yadda ya ɗauko tarihin wannan kamfani daga lokacin da aka gina wannan kamfani zuwa yanzu, a lokacin da shi shi kaɗai ne, shine accountant, shine marketing manager, shine mai gadi, shine komai. Amma a yau ku duba yanayin girman wannan waje da yanayin ci gaban da aka samu. Wannan yana gaya mana ya kamata duk abin da mutum zai ya tsaya ya jajirce, ya yi haƙuri, kuma ya zama ya kafe akan wato abubuwan da ya sa a gaba. Thank you very much, Mr. Wisdom. A lot of young people around should take inspiration from your speech and should be firm and should imbibe the spirit of tenacity in whatever they do. It will actually lead to progress, actually. Saboda yanayi na lokaci, kusan kusa zuwa ƙarshen wannan taro, a gurguje za mu nemi alfarmar mai girma wato Iyan Kano da ya ƙara mana ɗan lokaci. Yanzu nan za mu ƙarasa. Muna godiya da juriyar da ya yi na zama a wannan waje. Za mu kira Dr. Tasiu Bello daga Department of Agronomy, Bayero University, da ya tofa wani abu a cikin minti 1 zuwa minti 2 saboda yanayi na lokaci. Please let's put our hands together for Doctor as he Department of Agronomy from BUK. Masha Allah, Doctor, Allah ya ƙara ilimi, Allah kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Please permit me to speak in my local language because I learned that majority of the people here are hearing my language, that is Hausa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, karo na biyu. An nemi yi magana akan noman zamani. Amma kafin mu yi magana akan noman zamani, ya kamata mu san waye manomin tukuna. Manomi shine mutumin da zai je ya karta ƙasa, ya shuka, ya raine ta, shuka har ta kai ƙarshe, sannan ya girbe. Wanda idan an ce manomi, ko abin da yake kenan. To amma idan mun ce manomi ko kuma manomi na noman zamani, to mutum ne wanda ya kamata ya haɗa kansa da ilimuka da yawa. Misali, dole ne ya san ilimin, dole ne ya samu ilimin yanayi kan cewa wani irin shuka zan shuka, kuma wani irin yanayi ke buƙata. Misali, idan mutum yana son ya noman alkama a wannan ƙasa tamu ko a wannan yanki namu, ba zai ɗebo irinsa na alkama ya to lokacin damuna ya gyara gonarsa ya shuka ta yi tsammani za ta yi ba. Dole ya san cewa alkama ba ta buƙatar irin wannan yanayin. Duk da a yanzu muna da alkama da take yi a irin wannan yanayin, to amma da yawa daga cikin irrika da muke da su sun fi lokacin sanyi. To dole ya san irin yanayin da shuka take buƙata. Na biyu, dole ya san irin yanayin da ƙasa take buƙata, da ƙasar da ake buƙata. Misali, mutum ba zai ɗebo shinkafarsa ya to inda yashi yake ya ce a nan zai shuka ba. Sai ya san cewa in ya shuka ko da za wannan gurin wuri ne da yake amfani da abin da muke kiransa da chemicals, waɗanda ake amfani da su wajen kashe ciyawa. To su waɗannan chemicals ɗin dole ne mutum ya fahimci yaya suke aiki. Na farko, sai ka san cewa wace kala zan sa yadda zan yi gyaran gona. Akwai wani daban da aka ware na gyaran gona. Wace kala zan sa na in na shuka kafin ta fito, dole ne sai ka fahimci haka. Na uku, daban ya sannan ya kashe ciyawa, ya ƙyale min shuka ta ba tare da ya kashe ta ba. To dole sai ya fahimci waɗannan. Kuma na san cewa an yi bayanin magungunan da suke ciki. Akwai irin waɗannan magunguna da wanda suke kiransu pre-plant, pre-emergent da muke so shine shi manomi duk da ga maganin sai ya fahimci ya zai aiki da shi. Dalili ko shine idan ya ciyawar ya zo kashe masa shuka, kaga yayi asara kenan. Idan kuma ya nemi maganin ya sa wanda bai kai yadda kamfani ya sa ba, sai ya sa, to daga ƙarshe ciyawa za ta murmure, ba ta yi, za ta murmure, daga ƙarshe ya yi asarar kuɗinsa, ciyawa ba ta mutu ba, sannan kuma ga ta shukar da ya shuka tana cutuwa daga wannan ciyawar da ta zo. Abin da nake so da ce a nan gurin shine dole manomi sai ya san ilimin da zai kula da shukarsa ta hanyar sanin wani magani zai sa a lokacin da ya dace. Sannan abu na gaba shine, a bayan ya san wannan, dole dole idan ya zo wajen girbi, dole ya san wace kala zai yi don ya girbe su. Misali, ba za ka zo ka nemi waken da yake waken soya misali da ake sa shi, da ake shuka shi, akwai mai zubewa akwai mara zubewa. Misali, ka zo ka fara kana noma, daga ƙarshe ka zo wajen sarewa sai ka sa fatanya kana sara, kana kafta ɗaya zai tarwatse ya zube a gurin. Saboda kana zuba, yana zuba a gurin kuma ka yi asara. Kafin ka kwashe, aiki ne wanda yana buƙatar, ko kuma ce asara ce da kawai wurin an riga an yi. Sai abu shi noma da ake kira na zamani ba zai yiwu ba sai ka haɗa ilimummuka da dama irin waɗanda da na lissafo baya. Waɗannan ilimummukan su ne za su sa ka gane. Idan na ce ilimi, idan na ce ilimi, ba wai ina nufin wai ka je makaranta ka zauna ba kawai shi ne ilimi. A'a, ka je makaranta a koya maka wai ba kaɗai shi ne ilimi ba. Yau da gobe ma an ce makaranta ce. Ka yi yau, ka yi gobe, shi ka sa ka ƙware akan abu. Duk manomin da ka je wanda bai taɓa shiga aji ba zai gaya maka idan ka yi kaza za ka samu kaza. Kuma ka je aji ma ka gwada haka ne. Dalili ko wannan ne experience ne, saboda ya yi yau ya gwada jibi, ya yi waye, ya je ya gani. Su kansu masu kawo ilimin, ai su ma binciken suka yi suka tabbatar, sannan suka zo suna koyar da shi. Saboda haka idan mun ce ilimi, ilimi, muna nufin mutum ya fuskanci ko ya fahimci yadda ake yin sa. To a taƙaice, tun da an bani ɗan ƙaramin lokaci, abin da zan ƙarƙare shi ne, idan mutum zai yi amfani da chemicals wajen fesawa, Ya kamata ya yi abin da ake cewa ya makalkalewa yadda kamfanin ya ce amfani da shi. Idan kamfanin
Guje za mu kira wato Alhaji Tasiu Labaran, zai launching na sababbin wasu products a cikin minti 1. Sai mu nemi alfarmar wato Iyan Kano ya ƙara so ya launching ɗin wannan sabon gini da aka yi shi ma. Allah ya da Alhaji Tasiu Labaran idan yana kusa ya ƙara so a cikin minti 1 da Allah, saboda yanayi na lokaci, ya ƙaddamar. Please let's put our hands together for Alhaji as he launch some new products of the company.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Tasiu Ibrahim Larabawa, kamar yadda aka faɗa. Akwai wani abu da na gani wanda a matsayina na dealer na agrochemical, mun daɗe muna neman wani abu wanda yake sai yau Allah ya kawo mana shi da gudunmawa da ƙoƙari irin na sa Alhaji Shehu, wanda yake ba zan manta ba, kamar shekara 5 da ta wuce akwai wani kamfani da yake shi ma a matsayi irin na kamar wannan kamfanin a standard product quality. So a wannan lokacin kowanne dealer da mai amfani da magani, in aka kira sunan kamfanin mun san shi. To amma matsalarmu da shi a wannan lokacin, kamfanin a kayansu yana da kyau matuƙa da gaske, duk mai amfani da shi ko mai sai da shi zai yaba, an gamsu. Amma matsalar da muke fuskanta da su ita ce irin wannan ta farashi. Wannan manomi a lokacin zai yunkuro, ya ji labari daga bakin manomi ɗan uwansa, ka nemi product kaza akan issue na kaza, zai biya ma buƙata. So idan ya rugo kasuwa a guje ya zo wajen ma matsayin mu na dealer, muka nuna masa ina kaza gashi, to abin da zai karya masa gwiwa magana ce ta farashi, ba zai iya saya ba. Kamar shekara 8 mun yi taro da kamfanin, sun gayyaci diloli, ina mafita, kayan su baya tafiya, meye matsalar? So a lokacin kowa ya tara tunaninsa da hangen me za a yi, me za a yi a samu mafita akan wannan al'amari. Akwai wani mutum daga Enugu, shi ya fitar da dabarar da za a yi a samu mafita, ta cewar maganin nan abin da za a yi, tunda kowanne manomi ya ittifaki ya linka aikin sauran maganin kamfanoni. Idan ka sai guda ɗaya na wannan kamfanin, a quality nashi ya yi daidai da na sauran kamfani guda biyu, amma kuma a farashi ma ya ninka sau biyu. To wannan tana ba manoma wahalar saya. A lokacin kowa ya yi ta tunanin me za a yi a samu warware wannan matsala. Kawai sai muka yi deciding a raba maganin nan biyu, a yi shi a rabin lita. In aka yi shi a rabin lita, zai zama rabin kuɗi, rabin aiki, daidai da na sauran kamfanoni. To ko abun ya gamsu, mu mun ji daɗi da ya fito da wannan tunanin, muke ganin kawai an warware wannan matsala. Baturen kamfani da ya tashi ya girgiza kai ya ce ba za ta yiwu ba. A kowa yana mamaki, ya za a ce ba za ta yiwu ba? Ai mu a Najeriya ce da ake yi mana kayan su zuwa Najeriya, suna yin sa worldwide ne a standard, namu bai fi kaso 1 cikin 10 ba. Ba zai yiwu a ji a ware label ɗinmu, roban mu, kwalin mu daban ba. Don haka sai dai a ci gaba da lallaba shi. Maganar da ya faɗa wacce har gobe ba zan manta ta, ina jin haushinta. Ya ce gaba ɗaya maganin da ake kawo Najeriya, wanda manoman mu kaf muke amfani da shi a kowace shekara, wanda baya sayuwa, akwai ƙasar da ya ambata cewar manomi ɗaya yake buƙatar wannan maganin ya amfani da shi. Wannan abun ban ji daɗinsa ba. To a haka abin da na hanga yanzu na ji daɗi, Allah ya saka wasu Allah Shehu da alkhairi. Dama Bahaushe ya ce da ɗan gari ake cin gari. Matsalar mu sun santa, tsohon malamin gona ne, mun san shi tun daga suna har Allah ya sa dai an san juna a ido. Wannan fasaha da suka kawo duk akan ta nake ta wannan zagayen yi magana. A yau wannan product din, wannan maganin, kusan duk wani manomi da ya san kayan kamfanin nan, wannan yana ɗaya daga ciki. Amma da yawa ba sa iya suna so, sun yadda zai biya musu buƙata, amma yanayi na tattalin arziki ya sa dole sai dai a haƙura. Abin ya min daɗi da na zo na hangi wannan abin an yi shi a ƙaramin mazubi wanda kowanne manomi zai ji daɗin saya, zai kuma iya aiki da shi, zai ɗanɗani abin da Yake ji a gaba, a gurin na gaba.
Akwai a kafin lokacin da Allah za mu yi wa wannan mutane wato barka da zuwa. Akwai Nura Awal Sale, akwai Aminu Yakubu, da Allah na kira suna sai daga hannu. Akwai Muhammad Sani Abubakar, akwai Lawali Muhammad, akwai Ahmad Abubakar Babanta, Dauda Salisu Muhammad, Abdullahi Muhammad, Abdullahi Alhassan, Alhaji Sule Bin, Alhaji Uba Ɗanlami, Salisu Sale, Alhaji Tawasu, na jin wannan bai fita ba, Abdulmumin Abdu, da Husaini Gidan Kundi, Haruna Ado da Umar Ɗanlami, duka muna muku barka da shigowa wannan zaure. A yanzu za mu nemi alfarmar wato Iyan Kano da ya ƙaraso wannan farfajiya don ya buɗe kamfani. Please, the secretary of the company should please come forward to assist the Iyan Kano, son to Alhaji Ado Bayero late, to please launch this great edifice of the company. And Mr. Wisdom and his company also. Please come over so that you can.
Alhaji, Malam.
Your Royal Highness, on behalf of Hanzao Agrochemical, all protocol duly observed. On behalf of the MD, Mr. Zwele, we are here this morning to launch this great edifice by the power of God. On behalf of the company, to the greatness of Nigeria, to Kano State, Nigeria at large. Here, the royal father is here to his honor to cut open this great edifice. So, with all glory to God, the royal father will cut this building open. So we declare the launching open.
Allah tafa. Allah ƙara lafiya.
Ina ba da hasken can? Na kuɗe nan, na kulle nan. Ko a Hausa ba. Na gama nan. Waye mai mukullin nan? Ali yana ina? Ko a Hausa ba. Na buɗe, na buɗe.
Let's go. You can come in.
Ya kamata a shiga nan.
One of the office.
Make life comfortable. Yeah, so we can go up.
All our offices belonging to the officers. And as the royal father enter with his blessings, we believe that here will be a great place.
So this is your office? This is the office.
This is the office of Mr.
Aruna, I will sit, but for now, this is the office.
This is the director of Northwest Zone.
Here we can view all the places.
Mr. Shehu.
You can view inside the warehouse, you can see view outside, also including the streets. Yeah, for the comfort of everyone that works here and the safety of all. So this is the office for the marketing officer.
Okay.
So that they can think well, avoid much noise.
Yeah.
They can stay here, think, and communicate with our dealers and commercial farmers. We are open for question. Any farmer can ask any question.
Okay.
And when our product is not meeting to the expectation, we expect feedback so that we tell our manufacturer, we don't need this. That is how.
A ba yanzu ba, sai bayan sati 4. Sai bayan sati 4.
In the north or in Nigeria as a whole, we invite them, they will stay here and think and then ask questions.
Outside here.
Wai sun da baya waje na yana wajen su, wai sun je gidan can. Gidan oga za su.
This one is three in one. This is one. So here is five warehouse. And I don't think this place will be enough. Because by the time
product to go here?
We are looking Either to manufacture here instead of import all the time.
We're hoping, sir.
So that we don't have to import all the time. At least and office. But there's a space for manufacturing.
I mean, you manufacture in Nigeria?
We don't manufacture for now. Okay. We import.
Maybe we bring that ingredient from China.
But for
Yeah, we Are hoping so.
manufactured here.
We're hoping so. That's why we're making these provisions, so that everything that comes out of the factory, we'll be able to have a place to store it.
I wish you all the best.
Thank you so much. So, we are going to take picture or what? What next?
Last time we have been discussing with you. Yes, yeah, we have been discussing. But even
Table, junior sisters, my brothers, I'm greeting you all. Good morning. So, are you all happy with what we are doing? Kuna ji kuna farin ciki akan abin da muke yi? Idan kuna farin ciki, ku tafa mana mu gani. To yanzu muka san mun fara burgewa. Like members of the high table, ‘yan uwanmu mata, in dai muna burge ku. If you don't have, borrow from your neighbor. In kun je gida kwa.
Allah tafa musu da Allah, let's put our hands together for them. Thank you very much. Thank you, thank you. Muna godiya sosai. A tafa musu da Allah, a tafa musu da Allah. A round of applause for them, please. Yawwa, masha Allah, da Allah. A tafa musu da Allah, a tafa musu da Allah. Muna godiya sosai. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Ubangiji Allah ka nesanta mana da shi. Ubangiji Allah, wannan wuri Allah ka ƙara masa. Wayanda suke wannan wuri, Ubangiji Allah ya ƙara musu albarka. Allah ka kare dukkan abin da zai zo na rashin daɗi, Ubangiji Allah ka kare mana.
Dole sai an gama addu'a. Za mu kira Malam Muhammad ya rufe mana taro da addu'a, kuma DJ ya ce akwai wani ɗan saƙo shi ma da ya zo da shi don murnar wannan taro ga 'yan uwa mata kenan, sai su ɗan jira bayan an rufe taro da addu'a.
Da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fata manyan baƙi da na kusa da na nesa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wannan kamfani Allah madaukakin sarki ya saka masa albarka, ya mai da kowa gida lafiya, ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Shine saƙon.
Dealers! Dealers join!
Da sunan wannan kamfani Hanzo Agrochemical Nigeria Limited. Wannan kamfani kamfani ne ɗaya daga cikin kamfanonin agrochemical wanda yake haɓaka aikin gona a Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Dukkan jihohi 36 haɗe da Abuja, ba inda wannan kamfani ba su da sales rep, bi ma'ana wakilinsu. Duk wanda yake da buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan magunguna, misali wannan Hyron, selective ne na abin da ya shafi rake da sauran kayan noma.
Shi maganin me yake?
Wannan shi magani ne selective na rake, ware naka, zai kashe dukkan hakukuwa, ciyayi da ganyayyaki, ya bar rake. Amfanin su kenan. Shi kuma wannan Peanut selective ne na gyada. Duk wani ciyawa a cikin gyada, in Allah da ya zo ƙarshe, ba abin da zai rage, zai kashe shi baki ɗaya. Sannan shi kuma wannan Stop Down magani ne selective na daɓen shinkafa. Sunansa Pendimethalin, shine active ingredient ɗinsa. Yana da inganci ƙwarai da gaske. Sannan wannan Maguguma shi selective ne na masara, iya masara kawai. Ana amfani da shi 100 mil. Ana amfani wannan, yana iya yin goyo 10, almost 1 hectare, ko kuma goyo 6, rabin hectare ko kuma fiye da hectare. Amfaninsa iya masara kawai ake fesawa, ware naka ne shi.
Ba za a iya sa wani abu ba sai masara?
Iya masara kawai, bayan masara ba wani abu. Duk abin da ka sawa ba masara ba zai kashe shi insha Allah. Wannan kuma Fatusul, shi selective ne da ya shafi dankali Hausa, dankalin Turawa, doya, rogo, tumatir, albasa, sorry, banda albasa, tumatir da kuma attarugu da shombo duka. Duk wanda aka fesa wa zai kashe dukkan ciyayi da ganye, ya bar amfanin kuma yi daɗe yadda wata ciyawa ba za ta tsiro ba insha Allah.
To ya wajen amfani da shi?
Ana amfani da mil 50 zuwa 75 zuwa 100, ya danganta da yanayin ciyawa. In ciyawan ta yi ƙarfi, ana amfani da mil 100 zuwa 150. Komin tsaurin kan ciyawa, da izinin Allah zai zama tarihi. Shi wannan Fatatul kenan. Wannan kuma Hasunil, iya shinkafa ake sawa. Shi Hasunil ya kasu kashi biyu, akwai na powder, akwai kuma na ruwa. Wannan wanda ana amfani da gwangwami ɗaya, 150 mil to 200, ya danganta da yanayin ƙarfin ciyawa. Kuma za a fesa ya kashe ciyawa da ganyayyaki ba tare da ya jikkata shinkafa ba, saboda noman zamani a yanzu ba a buƙatar wani abu da zai mai da amfani baya, musamman daminan bana da muke da fari. Saboda haka ake amfani da irin waɗannan magunguna. Sannan wannan G1, muna kiran shi growth regulator, yana boosting amfani, ya sa ya girma. Duk inda aka fesa wannan ana iya akalla goyo uku da shi. Ana kiransa small G1. Idan ka fesa sauran taki, za ka ga amfanin ya yi kore, shi za ka ga ya yi yellow. Idan ka sa ya yi yellow, ya yi aiki. Ana goyo uku da shi, 50 mil, 1 mil per 1 liter under good management, good agronomy practice. Akwai ƙarin bayani ko haka ya isa?
Wannan kamfani mai suna Hanzo Agrochemicals Nigeria Limited, kamar na faɗi sunansa, ya zo Najeriya ne a shekara ta 2018. Sannan ya fara aiki ne a garin Lagos. Bayan Lagos, sannan aka shigo aka nuna shi mai kamfanin kan cewar inda yana son harka ta magani ta ci gaba, sai ya zo arewacin Najeriya. Da ya zo arewacin Najeriya, Allah Ta'ala ya lamunce, muka haɗu da shi, ya mun interview, ya ce eh, zan iya riƙe masa amanar arewacin Najeriya gaba ɗaya. Haka muka fara da magani ƙwaya biyu daga farko, wanda daga zuwa yanzu Allah Ta'ala ya sa shekara 6, a cikin wannan shekara 6 mun iya yin, ko kuma ya iya yin magani sun kai kala 40. Kuma kasuwanci mun fara da kasuwa ɗaya, biyu, kamar yadda na faɗa, a iyaka ƙauyuka. Na ka karɓi maganin nan, na je na rarraba shi kyauta ga manoma saboda a samu sahihancinsa da ingancinsa. Na ni da shi na faɗa masa, nace ba zan sai da kowanne magani ba sai manoma ko masu aiki ta'amali da maganin sun tabbatar da sahihanci da ingancinsa. Haka aka yi, kuma ya bani na rarraba ko ina cikin faɗin Kano. Aka tabbatar da ingancin da maganin, aka da ana neman sa. Na ce to mu yi maganar kasuwa. Da muka zo maganar kasuwa, ya ce to ya za a yi maganinsa? Shi international standard ne, domin ƙasa tara yake amfani da shi a faɗin Afirka yake sai da maganin. Yace to tunda ya zo nan Najeriya, ya zai yi mana Nigerian standard ko kuwa a'a za mu sai nasa? Na ce ni dai abin da nake buƙata in person, ni karan kaina na fi son ya bar shi a quality ɗin da yake zo ya zo da shi, ma'ana kada ya canza mana, ya mana Nigerian standard wanda yake da. Yace saboda me? Saboda mutanen mu suna son arha, sun fiye son arha. Yace in dai mana Nigerian standard, to zai zama below standard ɗin, kuma below, kuma the lower price. Sai nace ni na fi ganin cewar ya bar mana a tsadarsa, ya zama maganin nan ya zama 'yan matan gaya, ga kyau ga kuɗi ko. To haka muka yi, kuma ya bashi, kuma har zuwa yanzu da muke magana da ku, in Allah ya yarda babu ɗaya ko kuma babu ɗaki ɗaya da aka rage ingancin maganin. Haka ake sai da shi. Kuma na yi imanin kan cewar ba nan kaɗai ba, duka faɗin Najeriya gaba ɗaya, duk wanda ya yi amfani da maganin Hanzo Agrochemicals, in Allah da zai gode.
Domin na san sai dai mutum ya ce kuɗi, amma in dai magana ta inganci ne, in dai ka bi ka'idar amfanin da muka ce ka yi da shi, to in Allah da za ka ga result mai kyau. Abin da muke kira ko da yaushe shine kar ka ɗauki maganin mu na shinkafa ka je ka yi wa waken soya, kar ka ɗauki maganin mu na waken soya ka je ka yi wa gyaɗa ko wani abu. A'a, ka bi ka'ida. Kowanne magani kamar yadda muka tsara ko kuma muke son ya tabbata in Allah ya yarda, kowanne amfanin gona sai masa maganin sa na daban. Ma'ana masara nata daban, shinkafa nata daban, ya wannan wake nasa daban, farin wake nasa daban, duka kowanne maganin Allah da muna sa ran ya zama sai an masa maganin sa na daban. Kamar yanzu da aka fara kenan, haka ake tafiya kuma. To in Allah da muna sa ran in abin ya tabbata, to in Allah ya so da iyaka matsalar manomi su muke muga, in Allah ya ba mu iko mun magance ta. Tunda kaga a yanzu bayan shi kansa maganin muna da taki na ruwa, muna da taki na ƙwaya. Abin da ya rage mana nan gaba in Allah ya lamunce mana shine iri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wannan rana da ake biki na buɗe wuri na dindindin a turance da ake ce permanent site na Kano branch na wannan kamfani mai albarka, wanda a baya mun kwashe tsawon lokaci kamar shekara 8 zuwa 10 muna ta ɗawainiya da tallace-tallacen wannan magani daga jihar Kano zuwa wajen jihar Kano. Kuma muna gode wa Allah, musamman yadda muke samun rahoto daga manoma cewa magungunan nan na wannan kamfani daidai gwargwado suna biyan buƙatar abin da muke faɗa wajen amfani da shi. Hasali duk wanda muka ce je amfani da wannan magani wajen kaza, idan ya je wannan amfani daidai da muka yi masa bayani cikakke, yakan zo mana da cewa wannan magani ya yi masa aikin da yake buƙata. Kasan cewa muna da wata al'ada ta san arha. Da farko lokacin da muka fara tallan wannan product, mutane suna ganin kamar magungunan sun yi tsada, to amma daga baya da suka comparing magungunan da ake kawo musu masu arha da kuma wayannan, suna tabbatar mana da cewa abin da muke faɗa musu a ingancin magani, suna gode wa Allah. So babu shakka muna gode wa abokan mu'amala, ma'ana customers na wannan kamfani, da yadda suke ba mu haɗin kai da shawarwari wajen ƙara inganta magungunanmu da kuma hanyoyin da za a bi wajen wato sake ko roba, yanayin roba ko yanayin sticker ta kamfani ko kuma inganta kwalitin magani. So muna godiya matuƙa gaya da irin shawarar da ake ba mu da na gida da na waje wanda suka zo wannan taro. Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode, masha Allah. Assalamu alaikum.